Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jihar Kano FCACC ta ƙaddamar da bincike dangane da zargin almundahana kan shugaban gidan talabijin na jihar Kano ARTV, Alhaji Mustapha Adamu Indabawa. Binciken na zuwa ne bayan ƙorafin da ƙungiyar 'yan jarida NUJ da ƙungiyar ma'aikatan gidan rediyo da talabijin Rattawu suka gabatar ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ƙungiyoyin na zargin Alhaji Indabawa da almundahanar kuɗi da suka kai naira miliyan 100 da kuma saɓa ƙa'idar aiki. Ana iya tunawa Alhaji Indabawa na da ɗaya daga cikin shugabannin hukumomi da gwamna Abba Kabir Yusuf ya naɗa a watanni baya-bayan nan. Bayanai sun ce masu binciken sun tutsiye Alhaji Indabawa a ranar Juma'a da ta gabata akan zargin sama da faɗi fiye da naira miliyan 60 da kuma zargin satar tsabar kuɗi har naira miliyan 3 na asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da ya yi iƙirarin an sace a cikin motarsa. Duk laifukan da ake zargin Alhaji Indabawa sun ci karo da sashe na 26 na kundin dokokin hukumar PCACC, kuma mafi ƙanƙantar hukuncin shine cin sarƙa ta shekaru 3. Sai dai a yayin da aka tuntuɓi Mustapha Adamu Indabawa, ya ce ba shi da ta cewa tunda batun yana gaban hukuma.